أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimatu risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah, a nan unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 20 ga watan Rabiul Akhir, 25 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 17 ga watan Oktoba shekara ta 2025 miladiya. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya fahimtar da mu daidai. Darasinmu na yau shine darasi na 9 a cikin wannan muqaddima ta risala. Kafin mu ci gaba za mu karɓi hadda. Na ji wannan gefen kuma shiru. Bismillah. Kadan daga muryarka.
Babu matan da gobe da islam ذلك الإمام المكي ودكتور الإنسان أن الله إله واحد لا إله إلا هو ولا شريك له ولا ولد له ولا ولد له ولا ولد له ولا صاحبة له ولا شريك له ليس لغيره ابتداع ولا
ليس لأوليته
ليس
أوليته ابتداء
ليس
أوله آخره، لأوليته ابتداء ولا لآخريته انقضاء.
ولا يأمر ولا يحمل
يعتبر المتفكرون. بارك الله فيك، فتح الله عليك. Dangane da masu hadda, idan ka haddace ka samu wani abokinka ya riƙe littafin, kana karantawa yana dubawa, domin sau da dama za ka haddace da kuskure, kai baka san ka haddace da kuskure ba. In ka haddace ka baiwa, ka je ka samu ɗaya daga cikin abokanka ka ba shi littafin yana dubawa, kai kuma kana karantawa, ka inda kai kuskure sai ya gyara ba. Ka shi yana karantawa laysa li awwalihi ibtida, haka karanta ba, wala li akhirihi inqida, li awwaliyatihi wala li akhiriyatihi. Da ka haddace ka yi tasmiya a gurin wani abokinka? Eh, bai yi ba, kuma galibin ku haka ne. To wannan ba daidai ba ne. In ka haddace ka samu ɗaya daga cikin abokanka ya riƙe littafin, kai kana karantawa, akwai gurin da kai ka kuskure ba ka san ka yi kuskure ba, sai gyara ba. To ya kamata a amfani da wannan tsarin. To Allah sa dace. Malam yana mana bayani akan girman Allah. Ta yaya za ka san girman Allah? Za ka san girman Allah Ta hanyar sanin sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Malam ya faɗa mana a baya, Allah bai da abokin tarayya, ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi, bai da farko, bai da ƙarshe. Masu wasaftawa ba za su iya su wasafta, su kwatanta hakikanin yaya Allah yake ba, za su iya ba. Duk inda za ka yi tunani, ba za ka iya ka kewaye al'amarin Allah da saninka ba, sai dai kawai abinda tunani zai baka, ka yi tunani dangane da halittar Allah da ayoyinsa, ka ɗauki wa'azi, ka san girman Allah subhanahu wa ta'ala. A nan muka tsaya ko? Wala ya tafakkaruna fi mahiyyati dhati. Yau kuma za mu ci gaba daga faɗin malam: wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Malam yake cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, mutane ba za su kewaye da komai ba daga cikin ilminsa. Babu wani abu daga cikin ilmin Allah, abinda Allah ya sani, mutane za su kewaye shi da saninsa, za su yi masa sani na kokaf gaba ɗaya. Wasu malamai suka ce min ilmihi a nan min ma'alumihi, daga cikin abin da Allah ya sani ko ilmin Allah. Duk abin da Allah ya halitta, sai dai ka san shi a zahiri, ka fahimce shi a dunkule, amma ka san shi gaba da baya babu shi. Duk abin da Allah ya halitta, ka san shi gaba da baya ba za ka iya ba. Ka ɗauki komai, halittar kanka, halittar sammai, wannan yayi nisa ai, ƙwari, bishiya, abinci da kake ci, ka yi masa sani na gaba ɗaya, gaba ɗaya, daga farko har zuwa ƙarshe, ciki da bai, sama da ƙasa, ba za ka sani za ka sani. Sai dai kawai ka san wannan abu, wannan dabba ce, ga girmanta, ga sunanta, ga amfaninta, ga hatsarinta, sani na dunkule. Duk inda za ka san abun, amma ka kewaye shi da sani, ma'ana a hata bihi, ka kewaye shi gaba ɗaya, babu abin da zai kubce maka. Wannan shine al-ihata al-ilmiyya. Babu wani abu a cikin halittar Allah da mutum zai masa sani na ƙarshe, babu shi, babu shi. Sai duk inda masu bincike, scientist, za su yi bincike akan abubuwa, sai kuma bayan wani wasu shekaru idan sun yi bincike kuma sabbin abubuwa za su bayyana gare su, ko kuma su warware bincike na farko da suka samu. Ko likitoci za su yi bincike akan wata cuta, sai ai cutar ga yadda take, ga maganinta. Bayan wasu shekaru kuma a ce ai wanda magani kazan nan ba ta da tasiri, magani kaza ba da tasiri, ga wani magani kuma, cutar ashe ba haka take ba. Ashe wannan ya nuna cewa a sai bincike na farko da suka yi ba su yi masa sani na gaba ɗaya ba, wani ɓangare ne suka sani, wani abun kuma me ya buya. Saboda me? Wala yuhituna bi shay'in min ilmi. To duk wannan zai sa ka san girman zatin Allah subhanahu wa ta'ala. To duk abin da zai adam zai yi bincike ya gano shi, iya abin da ya sani kenan a daidai wannan lokacin, amma ba shi ne gaba ɗaya abin da ya shafi wannan abin da ya bincike a kansa ba. Ana fahimta? Wala yuhituna, mutane ba za su kewaye bi shay'in da wani abu min ilmihi, a cikin ilimin Allah subhanahu wataala. Ba san komai da komai ba, san kewaye komai da ilmi su masani na gaba ɗaya ba a cikin ilimin Allah, ko abin da Allah ya sani, ko a cikin halittar Allah subhanahu wataala. Illa bima sha'a, sai abin da Allah ta'ala ya so musu saninsa, sai abin da Allah ta'ala ya so musu saninsa. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Kuma abin da Allah ya sanar da mu kaɗan ne, kaɗan ne. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Wannan malam iktibasi ne yayi, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wannan aya ce mai ta da kursi, iktibasi ne malai, bai ce Allah ya ce ba, a kawai ya yanko ayar ya sa a cikin magana. Iktibasi ne a gurin malaman waye? Malaman balaga. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa. Kursiyin Allah ya yalwaci sammai guda bakwai, wal arda, da ƙasa guda bakwai. Mana girman kursiyi ya fi sammai bakwai gaba ɗaya, ya fi ƙasa bakwai gaba ɗaya ka hada su guri guda. Daga nan zuwa sama ta farko mayaya kai a ce girman Najeriya kawai, girman Afirka, girman duniya. To ba ma duniyan nan ba, ba ma zuwa sama ba, sammai bakwai gaba ɗaya, ƙasai bakwai gaba ɗayansu in ka ajiye su guri guda, kursiyin Allah ya fi su girma. Wannan in ka ce za ka yi tunani a kai, ta ina za ka fara? Ta ina za ka fara? Da me za ka kiyasta? Kullum ƙwaƙwalwa tana kiyasta abin da bai sani ba akan abin da mai ya sani. Amma da me za ka kiyasta? A cikin ababen da ka sani na zahiri da kake gani wanda suke kusa da kai, da me za ka kiyasta? Babu. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai. Menene al-kursi? Al-kursi halitta ne mai jiki, kuma haƙiƙaninsa Allah ne kadai ya sani. Tunda Allah bai ce kursi ga yadda yake ba, ba samu hadisi mai inganci kursi ga yadda yake ba. Kai da akwai kursi, amma yaya yake wannan Allah ya bar wa kansa sani. Akwai fassara da aka yi wa al-kursiyu, wasu fassarori amma ba su inganta ba, babu hujja akai. Akwai wadanda suke ganin cewa al-kursiyu shine abin da bai da kursi, ma'ana girman Allah. A wannan baya da ma'ana, girmansa ya yalwaci sammai da ƙasai, ba da za a kwatanta girman Allah da kuma halittarsa, baya da ma'ana wannan. Wasu suka ce ma'ana al-mulku wa azamatu sultan, mulkin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai, shi wannan baya da ma'ana. Akwai wanda suka ce al-kursi ma'ana al-arsh, shi ma wannan kuskure ne. Allah ya maimaita al-arsh a gurare da dama a cikin Alkur'ani. An fahimta? Kursiyu daban, al'arsh daban. An samu riwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musa yadda, ya fassara al-kursi da ilimin Allah. Wannan riwayar bata inganta ba daga Abdullahi dan Abbas. Saboda haka abin da ya inganta, zance mafi inganci, al-kursi wani halitta ne yana da jiki, kamar da Allah ya ambata, girmansa ya fi girmansa mai da kasai, amma ya hakikaninsa yake Allahu a'lam. Ko ba al'arshi ba ne, al'arshi daban, kursiyu daban, domin Allah bai bayyana mana ya yake ba. To ba a neme mu da sanin yaya hakikanin al-kursiyu yake ba. A kai duka yadda akwai wata halitta ta Allah mai girma wanda ke nuna girman zatin Allah, kai imani da wannan ya wadata, domin gaibu ne. A gane? Kuma Allah bai ambaci al-kursi al-Qur'ani ba sai sau ɗaya a cikin wannan aya ta al-kursi, suratul kursi. Shi yasa ma ake kiran ayar da me? Da a cikin ayatul kursi da ayatul kursi. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Anan kada Allah ya ambaci al-kursi.
Allah bai sake nanata wannan ba. Don me? Allahu a'lam. Amma al'arshi Allah ya nanata shi. Al-kursi shine halitta mafi girma bayan al'arshi, domin al'arshu shine a'zamul makhluqat. A cikin duk halittar da Allah ta'ala ya yi, babu abin da yake da girma kamar al'arshi. To bayansa sai al-kursi. Hadithin Ibn Hibban, a munasaba da dama a baya mun kawo wani hadisin, hadisin da Abu Dharr ya rawaito. Hadisin isnadinsa akwai magana, amma Sheikh Muhammad Nasir bin Albani shi ya inganta hadisin, yake cewa: wa jumlatul qawli anna al-hadith bi hadhihi turuq sahih. Zance a dunkule, hadisi ya inganta idan aka tattara hanyoyinsa. Ijtihadinsa shi hadisin ya inganta. Hadisin me yake cewa? Masa samawatu sab'u ma al-kursi illa ka halqatin mulqatin bi ardi fala. Girman kursi da kuma sammai guda bakwai, in ka kwatanta girman alkursi da sammai guda bakwai, kamar zobe ne aka jefar da shi a cikin wani daji mai girma ko a wata sahara. Yanzu kamar zoben hannuna nan, ƙaramin zoben nan ka ɗauka ka jefa shi a cikin wata sahara, sai ka tsaya kana kwatantawa wannan zoben da wannan saharar, wanne ya fi girma? Eh, ban ji ba? A har kana ba da amsa? A wannan ya kai maka shiga ciki. Ai wannan ba da amsa. Sahara ko wannan masallacin, zan ce wannan zoben nan na jefa shi, a tambaye ku, wannan zoben da wannan masallacin wanne ya fi girma? In ka ba da amsa ba ka shiga ciki ba? Eh, sahara ba ka san ma'anar sahara? Daji wanda ba da iyaka. To in ka ɗauki sammai guda bakwai nan gaba ɗaya ka aza su a cikin alkursiyu, kamar zobe ne aka ɗauka aka jefar a cikin wani ƙaton daji, sahara. Zai kwatantu? Za su misaltu? Ba za su misaltu ba. Sai kuma manzo Allah yake cewa a ci gaba da hadisin: wa fadlul arshi ala kursi ka fadlil falati ala al-halq. Shi kuma al-kursiyu in ka ɗauke shi in ka jefa cikin al'arshi, kamar zobe ne aka jefa cikin daji. Ta ina zaka kama? Ta ina zaka sa kwakwalwarka ka ba da misali? Ta ina? To duk wannan Allah yana so ya nuna mana ba, kai dan adam kana da iyaka, kana da limitation. Kwakwalwarka tana da iyaka, tana da limitation. Abin da ake so daga gare ka shine me? Kai imani, ka miƙa wuya kawai, shine hanyar tsira. Amma kace ba za ka yarda da wannan ba, za ka wahal da kanka ne. Shi yasa ulama'ul kalam, falasifa, philosophers da suka bar wa kwakwalwarsu linzami, suka ta gama rayuwarsu cikin contradictions, tanaqud, su faɗi abu su warware, su faɗi abu, ba su kai ga result ba abubuwa da yawa. Saboda me? Ba su gamsu da cewa ƙwaƙwalwa, intellect, yana da limitation ba. Suka ta warware, tufka da warwara. Akwai abin da ƙwaƙwalwa za ta baka natija, result, abubuwa na zahiri wanda suke ba su wuce ƙarfin ƙwaƙwalwa ba. Amma akwai abubuwan da suke sun fi ƙarfin ƙwaƙwalwa. Allah da ya halicce su shine zai baka result na ƙarshe. Idan kuma bai baka ba, baka da wani option, kawai total submission, ka miƙa wuya gaba ɗaya ka tsaya. To wannan kuma ba zai yi ka samu wannan ba, dole sai in ka samu imani mai inganci. Idan baka samu imani mai inganci ba, za ka ta wahal da kanka wajen lalle dole sai ka kai ga natija da kwakwalwarka, kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Kamar da muka ce, wani hadisin akwai magana a cikin isnadinsa, ya inganta bai inganta ba, akwai maganar malamai, amma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah shi yana ganin hadisin ya inganta, har yake cewa wal hadithu kharaja makhraj at-tafsir li qawlihi ta'ala wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Badan Allah wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, al-kursiyyu girman sa ya yalwaci sammai da kasai. To wannan hadisin yana ƙara bayani domin ya suranta maka yaya girman al-kursiyu yake. Sai aka bada misali da zobe wanda aka jefar da shi a cikin daji, domin ka ƙara fahimtar mai ayar. Abun nufi da wannan wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard bayanu 'izamillahi jalla wa ala, an nuna maka girman Allah, girman Allah da ya halice ka. Domin malamai suke cewa izamul khalqi dalilun ala izamil khaliq, izamul khalqi dalilun ala izamil khaliq. Girman halitta dalili ne da ke nuna maka cewa lalle mahalicin mai girma ne. Ko a rayuwar mutane, idan wani ya zo ya yi abin bajinta wanda ya saba wa al'ada, ba a saba ganin mutane suna yi ba, ta yaya za a kalli wannan mutumin? A matsayin me? A matsayin hero ko? Hero da ba irinsa, a jinjina masa, a daga shi, a ta magana a kansa, saboda abin da ya yi ba cika samun mutane suna yi ba. To balle ko Allah subhanahu wa ta'ala shine mai halitta kadai. To duk wannan ana so a yi tunani a kansu. Ya tabiru mutafakkiruna bi ayati, irin sun kursiyu duk suna cikin ayoyin Allah, amma al-ayatul kauniyya, ayoyi na halitta. Kai tunani akan wanda naka san girman Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah ta'ala ce wala ya'udu, sai malam yace wala ya'udu hifdhuhuma. Tuna ka san yanzu ai malam ya kawo a matsayin maganar sa ne, ba a matsayin aya ba ko? In muka ce Allah ya ce muna nufin aya. Shi malam ya ce inda ya kawo cikin littafin sa bai ce aya ba, iktibasi ne. Wala ya'uduhu, ba zamanto nauyi gare shi ba, bai zamanto da nauyi gare shi ba, hifzuhuma kiyaye su, sammai da kasai ne, kiyaye sammai da kasai bai zamanto da nauyi ga Allah ba. Me yasa yace bai zamanto da nauyi ba? Saboda sammai suna da girma, hakan nan kasai suna da mai girma. Kada ka ɗauka cewa al'amarin Allah irin al'amarin mutane. Yanzu aka ce aka baka wannan, a ce shimfiɗa tafin hannunka, ka shimfiɗa tafin hannunka, aka ɗora wannan biro a kai, in kai haka aka ɗora biro, akwai matsala? Eh, aka ce ka miƙa, ka miƙa, aka sa ruwan fiye wata guda ɗaya, akwai matsala? Aka ce ka miƙa, da ka miƙa sai aka sama bulo inci 6. Eh, za ka yi garki, akwai nauyi ko? Saboda me girman ya karu, nauyin me ya karu. To amma da ka ji cewa sammai suna da girma, ƙasai suna da girma, kada ka ɗauka cewa kiyaye su zai zama da nauyi ga Allah. Ba zama da nauyi ga Allah ba. Kiyaye sammai da ƙasai da kuma kiyaye wannan biro da takarda duk ɗaya ne a gurin Allah, duk ɗaya, bai zama da nauyi gare shi. Innama amru idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Amma yaya nauyin sammai din ya suke? A hadisin Tirmidhi, hadisin Abu Dharr har wala yau, manzo Allah yake cewa, hadisi ne shahararre, manzo Allah yake cewa inni ara ma la taraw, ni ina ganin abin da ba kwa gani. Manzo Allah yana nuna musu abubuwan da mutane ba sa gani. Allah yana nuna musu abubuwa waɗanda mutane ba sa gani.
Saboda annabi ne, yana karɓan wahayi daga Allah. Ce wa asma'u ma la tasma'u, ina jin abin da ba ku ji, ina jin abin da ba ku ji. Yace aqtatis sama, sama ta yi kara, sama ta yi kara, ta yi murya, ta ji nauyi, ta yi kara. Yanzu ko mota misali, in kai mata lodi, pickup, kai mata lodi wanda ya fi ƙarfinta, tana me? Tana ƙara aiki ki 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 ki. Ko kan mutum lebura ya saba yana ɗaukan buhu ɗaya, aka ɗora masa buhu biyu, ba yana nishi ba, yana tafiya yana nishi. To sama ta yi ƙara. Me yasa ta yi ƙara? Saboda nauyi da ta ji. Manzala ce wa hukka laha an ta'it, hakkinta ne ta yi wannan ƙaran, hakkinta ne, ya dace ta yi wannan, ba abin zargi ba ne. Me yasa? Ma fiha mawdi'u arba'i asabi, babu guri daidai yatsu guda wurin za ka ajiye yatsu guda huɗu wanda yake empty. Ka duba girman sama, ba za ka samu space, fili wanda girmansa ya kai yatsu guda huɗu empty, ba komai a gurin ba. Illa wa malakun wadi'un jabhatahu, sai ka tarar da mala'ika ya yi sujada, ya ajiye goshinsa, sajidan lillahi, yana mai sujada ga Allah subhanahu wataala. Bana ko ina mala'iku sun cika, ko ina sun cika, ba guri empty. Wannan nauyin yasa tana ƙara. Amma duk da haka Allah ya ce wala ya'uduhu hifdhuhuma. Sai manzon Allah ya ce walau ta'lamuna ma a'lam, inda kun san abin da na sani na girman Allah, al'amarin lahira, al'amarin aljanna, al'amarin wuta, azabar kabari, inda na san abin da kun sani, la dhahiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan, ba za ku yawaita dariya ba, sai dai jifa jifa. Ma'ana ba za ka iya ka yi dariya mai yawa saboda irin girman abin da ka sani dangane da lahira da azaba da wuta. Kuma ya ce wala bakaitum kathiran, da kuma kun yi kuka mai yawa, kun yi kuka mai yawa. Wani shekara biyu bai kuka ba. Sau nawa muka yi kuka saboda tsoron Allah? Amma manzon Allah ya tashi yana kiyamul layli yana kuka, sahabbai suna kiyamul layli suna kuka, su ji aya su yi kuka. Amma sau nawa aka yi mana wa'azi muka yi kuka? Ana wa'azin azaba, ana wa'azin aljanna, sai dai mu kabbara mu zazzare ido. Wa yake kuka? Wa yake kuka? Inda kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan. Babu abin da zai sa ka yi dariya, kuma da ka yi kuka mai yawa. In ka tuna abin da ke gabanka, in ka tuna abin da ke jiranka a cikin kabari, alhayatu barzakhiyya, da kuma aka tashi alkiyama, tsayuwar ranar tashi alkiyama, hisabi, sikeli, siradi, ta yaya za ka shiga aljanna, ta yaya za ka kuɓuta daga wuta? Inda mutum zai tunanin waɗannan al'amura, ba kai ba dariya, sai dai kai ta kuka. Ka samu inda kun san abin da na sani, kuna da dariya, ba kwa kuka saboda ba ku san abin da na sani ba. To shi yasa manzo Allah baya dariya har me ya buɗe bakin sa ke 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 ya sai dai ko ya murmushi. Irin dariyar da muke, manzo Allah baya na abin da ya sani da abin da yake gani, mu ba mu sani ba, ba ma gani. Manzo Allah ya ce wa ma talazzaztum bin nisa'i ala al-furush, inda kun san abin da na sani, da ba ku kwanta akan shimfida kuna jin daɗi da iyalanku ba. Sai mutum ya kaurace iyalinsa ba. Inda kun san abin da na sani, kuna ganin abin da nake gani. Wala kharajtum ila su'udat taj'aluna ila Allah, Da kun taru kun fita kan titi kuna ihu kuna kuka, ya Allah, ya Allah ka cece mu, ya Allah ka tsira da mu. Da kun taru kuna ya kun fita titi kuna ihu, ya Allah, ya Allah ka tsira da mu, ya Allah ka tsira da mu. Da kun yi haka, in ji manzon Allah, inda mun san abin da ya sani. Ashe abin da manzon Allah ya sani wanda bai bayyana wa mutane ba saboda kashe su shiga cikin rudani suna da yawa. Da duk wannan ina nuna girman al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ana manzon Allah yana ba da wannan labari, mutum ya san rauninsa, ka san girman Allah, ka san girman al'amuran da suke gabanka, domin ka ɗauki matakan gyara halayenka. To Allah ya samu dace. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Sai ce wa huwa, shi Allah al-aliyyu maɗaukaki, fa'il bi ma'ana fa'il, ya ɗaukaka. Allah maɗaukaki ne. Ɗaukaka, siffatan ɗaukaka, sifatul ulu ta tabbata ga Allah cikin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai uluwul qadr, akwai uluwul qahr, akwai uluwul dhat. Uluwul qadr ma'ana matsayin Allah yana da girma. Uluwul qahr, Allah yana da ɗaukaka na rinjaye, na rinjaye. Babu abin da zai iya rinjayar Allah. Ai sai in kana da ɗaukaka ne za ka samu rinjaye. In ba ka da ɗaukaka ba ka samu rinjaye ba. To Allah yana da ɗaukaka ta rinjaya, babu abin da zai gagari Allah, komai yana ƙasa da Allah. Sannan uluwul dhat, da zatinsa Allah maɗaukaki ne, ya daidaita kan al'arshi. Uluwul qadr, uluwul qahr, uluwul dhat. Uluwul qadr, uluwul qahr, uluwul dhat. Dole su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sabbih isma rabbika al'a'la illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la. Allah ya wasafta da kansa da al'ali, ya wasafta kansa da al'a'la, ya wasafta zatinsa da al-muta'al, alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. Ma'ana mai ɗaukaka ake nufi. Al'a'la mafi ɗaukaka, al-muta'al mai ɗaukaka, al'aliyu maɗaukaki mai ɗaukaka. To tabbatar da suna ga Allah ya ƙunshi tabbatar da siffa. Allah maɗaukaki ma'ana yana da siffa ta ulu, ɗaukaka. Kai imani da wannan, ka yarda da wannan. Al'azim mai girma. Allah yana da girma, ya wasu da zatinsa da al'azim a gurare da dama a cikin Alƙur'ani, kuma a hadisai da dama manzo Allah ya wasafta Allah da al'azim, subhana rabbi al'azim wa bihamdihi. Allah yana da girma ta ƙarshe, lahu al'azamatu al-mutlaqa, girma ta abada ta ƙarshe, girma mai dawwama. Mutum ma ana wasafta shi da azim da al'azam, za a ce malikun azim, sarki mai girma, kamar yadda Allah ta'ala ya wasafta al'arshin Bilqis, walaha arshun, tana da gadon sarauta mai girma. To amma azama, girma ta ɗan adam muqayyada, ƙayyadaddiya ce, tana da iyaka. Malikun azim, sarki mai girma, wata ran baya nan ko shi da girma duk sun tafi babu, ko a zo a ƙwace mulkin, ko ba ga wani ya zo ya masa mai juyin mulki. Yanzu shi ke da jiniya, yana ba da umarni ya ɗaure wannan, ya kwance wannan, ya kori wannan, ya baiwa wannan, ya hana wannan dukiya. Sai kuma bayan kwana biyu an yi masa juyin mulki, an sa masa hankwa a kashe mai a gidan yari, daga gidan sarauta zuwa mai cikin gidan yari. Sau nawa ana samun wannan? Kuma a daidai lokacin da yana nuna girmansa da ƙasaitarsa, sai umarninsa ake bi. Shi kuma idan babu masu gadi ba zai iya fita ba. Ya ce a kashe wannan, a je a daure wannan, a kori wannan.
Inda masu gadinsa za su yi tawaye, ranka daidai, tunda kai sarki mai girma ne, kai ma za ka iya wadatar da kanka, ba sai mun zo mun yi maka gadi ba, su watse su bashi. Mulkin zai yi? Girman tana nan? Yanzu nan za a yi tawaye zuwa kashe shi. Yana da girma, bai da girma, babba ne kuma me at the same time ƙarami ne, mai ƙarfi ne at the same time mai rauni ne. Ko zai ji wani wuri, protocol su ce ranka daidai ba za ka je ba, sai me zai je? Shugaban ƙasa an shirya komai, za a yi taro, gagarumin taro, kowa ya haɗu, sauran minti 10 za a ji an samu security report, security report, shikenan. Inda yake zaune da ba zai tashi ba, ya zauna kenan. Kuma shi ne ke ba da umarni ba, amma kuma shi ma an zo an bashi mai umarni, ba zai iya tsallake wannan umarnin ba. Kaga girman dan adam, komai girmansa, duk abin da ya samu, shi dan adam ne, ba komai ba ne. Komai dukiyarsa, komai ilminsa, shi ba komai ba. Yana nan al'insan da'if, mai rauni. To amma girma ta Allah ba haka ba ne. Al'azamatul mutlaqa, girma wadda ba ta da iyaka. Al'alim, masani, masani ilmi na ƙarshe. Allah ya wasafta zatinsa da al'alim a cikin Alƙur'ani, amma al'alim ba idafa. Allah bai wasafta zatinsa a cikin Alƙur'ani da al'alim ba, sai dai al'alim. Amma alim yana zuwa da idafa, alimul ghaibi ko kuma allamul ghuyub. Amma al'alim bai zo ba, sai da al'alim. An fahimta? Allah shi yake da sani na ƙarshe, ana wasafta shi da ilmi, kuma ilmin Allah ba shi da iyaka. Dan adam ma yana da sani, amma saninsa me yana da iyaka. Dan adam bai san abin da ya faru a baya ba, baya nan abin da ya faru a bayan idansa bai sani ba. Yanzu kafin in zo masallacin nan a sallar magriba, liman raka ta farko Fatiha da wata sura ya karanta, ni ban sani ba, ko ba ga wani an ba ga mun ba. Kuma yanzu a sallar isha'i liman raka ta farko Fatiha da wace sura zai karanta ba sani ba, amma Allah ya sani. Yanzu Sheikh Tahir surar da zai karanta a sallar isha'i raka ta farko da ta biyu Allah ya sani. Abin da zai faru nan gaba Allah ya sani, amma dan adam bai sani ba. An gane? Allah ya san komai, babu abin da zai buya ga Allah subhanahu wataala. Abin da Allah ya sani ya sani kenan, amma dan adam zai san abu kuma ya manta da shi. Inna rabbi la yadhillu. Amma dan adam sai ya manta. Ya sa hatta cikin malaman hadisi, malam zai ba da hadisi sai ya manta bayan ba hadisi, sai wani wanda ya bashi hadisi, Allah ma Allah gata malam, kai ne ka bani wannan hadisin? Sai ce ni na manta ba. Ce a kai ka bani. Haddathani fulanun anni haddathtuhu. Sai ce haddathani fulanun anni haddathtuhu. Wani ya ce mun ni na bashi wannan, wani ne ya bani wannan hadisin, kuma ya ce wai ni ne na bashi wannan hadisin. Raunin dan adam. To shi yasa duk inda Allah, duk irin ilimin da Allah ya baka, duk yadda kake ganin cewa kana da ilimi, kada wannan ya saka girman kai. Iliminka yana da iyaka. Arafta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Wani abu ne ka sani, wani yanki, wani ɓangare ne ilimi ka sani, kuma abubuwa dubbai miliyoyi baka sani ba. Kaga wani za a ce ya kware a wani fanni, don firamare zai zo ya faɗi wani abu sani ba, saboda ilminsa yana da iyaka. Za ga profesa ne shekara 20, shekara 30 na profesa, duk duniya an sallama masa, Kila wani abu dan firamare zai zo ya faɗa bai sani ba, saboda me? Shi dan adam ne, iliminsa yana da iyaka, amma ilimin Allah ba haka ba ne. A wata nuskar wa huwa al-aliyyu al-azim al-alim. Akwai wanda suke da wannan nuska? Ko duk al-alimu ne a gurin ku? Ba al-alimu? A wata nuskar al-alimu. An gane? Ta wannan ya fi dacewa a ce a wata nuskar al-alimu. Za ka yi ka rubuta a gefe, وفي نسخة من الرسالة أو في نسخة أخرى للرسالة العليم وهو أولى، ya fi dacewa. وفي نسخة أخرى للرسالة العليم، وفي نسخة أخرى للرسالة العليم وهو أولى، ya fi dacewa. A ce wa huwa al-aliyyu al-azim al-alimu al-khabir, ya fi akan a ce al-alimu al-khabir. An gane? Saboda cikin Alkur'ani al-khabir yana zuwa tare da al-alim. Qala nabba'ani al-alim al-khabir وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Khabir yana zuwa tare da me? Al-alim. An fahimta? Sannan kuma al-alim a cikin Alkur'ani yana zuwa ba tare da idafa ba. Al-alim, ba alimul ghaibi ba, al-alim ba idafa. Amma al-alim bai zo al-alim ba sai da me? Idafa, alimul ghaibi. Saboda haka suna wanda ya zo babu idafa wajen gamsarwa ya fi sunan da ya zo da idafa. Ana fahimta? Kuma wani abu kuma sifa siga ta alfa'il ablagu min fa'il a gurin malaman balaga da kuma malaman sarf. An fahimta? Saboda haka wa huwa al-aliyyu al-azim al-alim al-khabir, abu da haka yafi dacewa. Al-khabir goni mai labartawa. Al-khabir wanda ya san abin da yake na sarari, na zahiri, kuma ya san abin da yake na ɓoye, kuma zai ba da labari a kai. Ya san na zahiri, ya san na ɓoye, kuma ya ba da labari a kansu. Mu abin da muka sani shine me? Abin da ke na zahiri. Abin da ke na ɓoye ba wanda ya san. Yanzu zaman da muke, ba ku san karatu da nake yi ne, ba ku san dan me nake yi ba, ba ku san abin da ke cikin zuciyata. Yanzu ku da ku zauna a nan, wanda suke kusa da ni nan, ba su abin da ke cikin zukatansu, wani tunani suke yi, me suke yi, suke faɗa a cikin zuciyarsu, ban sani ba. Muka duk wanda ke zaune kusa da kai, za ga zahirinsa, kana ganin zahirinsa, amma a cikin zuciyarsa baka sani me yake tunani a kai. Ba wanda ya sani. Alimu bi zati sudur. Amma Allah ya san komai, kuma zai ba mu labarin abin da ke na ɓoye. Almudabbiru, mai shiryawa, mai tsarawa. Da wannan sigar almudabbir bai zuwa cikin Alkur'ani ko hadisi ba. Almudabbir. Saboda haka ba za ka yi ka ce a cikin sunayen Allah ko almudabbir ba, domin asma'ullahi tawqifiyya, sai idan an samu nassi kafin a tabbatar wa Allah suna ko siffa, domin ba wanda ya san al'amarin Allah. Ba ijtihadi a cikin al'amarin tabbatarwa, a cikin tabbatarwa Allah sunaye da siffofi, ba ijtihadi, babu ijtihadi a ciki. To amma yana daga cikin aikin Allah tsarawa da shiryawa. Ya zo da sigar mudari da cikin Alkur'ani: yudabbiru al-amr ma min shay'in illa min ba'di idni, kullun yajri li ajalin musamma, yudabbiru al-amr. Yana shirya abubuwa, yana tsara abubuwa. Shi ke shirya abubuwa, shi ke zartar da abubuwa, shi ke gudanar da al'amura. Shi zai tsara ya shirya a saukar da ruwan sama, shi zai tsara ya shirya tsiro ya fito daga ƙasa, shi zai shirya ƙasa ta tsage tsiro ya fito, shi zai sa tsiro ya girma, tsiron har ya yi ‘ya'ya a girbe.
A ci abinci. Shi zai tsara baccinka, shi zai tsara ya shirya farkawarka. Sai ka ji ka ji bacci ka kwanta, waya shirya, waya tsara? Allah. Sai ka ga ka farka, waye ne ya shirya, waye tsara? Allah. Ka tashi, waye ne ya tsara ya shirya? Allah. Ka zauna, waye? Allah. Ka ci abinci, abinci ya narke a cikin zuciyarka, wani ya zamanto jini zai gina jikinka, wani kuma ya zamanto kashi ko fitsari ya fita. Waye zai sa fitsari ya fita? Waye zai tsaya ba haya ya fita daga jikinka? In ya ga dama ba zai fita ba. Sa ce wani ya kasa fitsari kwana 3, a kai shi asibiti, hankali tashi, baka san inda kake ba. Kwana 3 duk hankali ka rikice, ka zama baka san inda kake ba. Fitsari kwana 3 ya ke fita. Ka rayu shekara 50, shekara 60, shekara 30, 40, duk wannan sauna kake fitsari a wuni. Wa yake shirya wannan? Wa yake tsara wannan? Ta yaya abincin zai narke a cikinka? Ta yaya? Wa yake shirya wannan? Wa yake tsara wannan? To almudabbir, mai shirya abubuwa, mai tsara abubuwa. Saboda haka ba za a ce almudabbir yana daga cikin sunayen Allah ba, sai dai a fuskar ba da labari, a fuskar ba da labarin aikin Allah, kamar da malam ya kawo a nan, almudabbir, Allah shi ne mai tsarawa, mai shiryawa. A fuskar ba da labarin aiki na Allah za ka yi ka ce almudabbir, amma ba fuskar tabbatarwa Allah a matsayin sunansa ba. Kamar da malamai suke cewa babul ikhbari awsa'u min babil asma'i. Ai labari kake bayarwa, wannan yana da yalwa, yana da faɗi, amma tabbatarwa Allah suna wannan sai idan an samu nassi, an samu dalili. Alqadir, mai iko. Allah ya wasafta zatinsa da ala kulli shay'in qadir, mai iko. Al-qudra, sifa ta qudra, yana da iko, abinda ya so zai yi, ba mai hana shi, ba gazawa, ba kasawa. Kai ɗan adam kana son yin abu amma sai ka gaza. Idan baka da iko sai ka ce idan na samu iko zan yi, idan na samu iko zan yi. Ko sarki ne yana son yin wani abu amma ba zai iya ba, kada ya yi a masa tawaye, kada ya yi mukarrabansa su watse su bashi. Yana son yin abin amma ba zai iya ba. Amma Allah innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu, an gama. Kudura, iko ta abada, ta ƙarshe, wadda ba ta da iyaka. A kowane lokaci Allah yana da iko, kuma akan kowane abu, a kowane hali. Duk kuma abinda Allah yana da iko a kansa, babu ranar da zai kubce wa Allah. Kai yau za ka samu iko akan wani, za ka yi masa yadda kake so, za ka juya shi inda kake so, kai masa abin da kake so. Zamani na tafiya, zamani na tafiya, a samu canji, kai ka dawo ƙasa, shi ya sama, ya samu iko a kanka. Mutum nawa ka wulaƙanta shi, ka cuce shi, ka zalunce shi, dan Allah ya baka dama, Allah ya baka iko. Ana tafiya, ana tafiya, zamani yayi halinsa, shi yayi sama, ya zama wani abu, kai kuma me? Nawa 'yan siyasa dan sun samu mulki suka wulaƙanta mutane, tafiya na tafiya, shi wanda aka wulaƙanta shi ya zama to me? Shine gwamna ko shine shugaban ƙasa. Ko ka samu iko na da iyaka. Sau nawa mutum ya samu iko na kuɗi ya wulaƙanta mutane, yi abin da ya ga dama, sai kuma ya zo ya talauci. Wanda da ya raina su, su samu kuɗin, tun a na duniya Allah ya nuna masa. Saboda haka ko ka samu iko takaitacce ne, kayyadadde ne, to kada ka ɗauka wani abu. Kowane lokaci wannan zai iya canjawa, kowane lokaci zai iya canza. Wannan muna da misalai dubu. Mutum da ya samu wani iko ko wani position, ya yi abin da ya ga dama, gobe kuma shine a ƙasa, wasu ne a sama, sai kuma sai inda suka yi da shi.
Saboda haka in ka samu dama na ofis ko na dama ta ofis ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ilimi, kada ka wuce iyakarka. Kai dan adam ne, kai dan adam ne, kuma da iko ba dawama zai yi ba, dawama zai yi ba. Amma ikon Allah ba shi da iyaka, ba shi da ƙarshe. To za mu tsaya a nan, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya, mu da muka faɗa da kuskure Allah ya fi mana gaba ɗaya.